Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na siyasar Najeriya a yau. Shirin siyasar Najeriya yau dai shiri ne wanda ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattaunawa kan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da mai kanta ƙasar baki ɗaya. A yau kuwa a cikin shirin wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da Abdullahi Umar Kwarbai, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum, sai kuma Kwamar Bashir Dauda Katsina, wanda shi wani shine babban sakatare na Muryar Talaka, wanda kuma za mu nemi ta wayar salula domin shi mai bayar da gudunmawarsa a game da maudu'in namu na wannan rana. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne a game da kalaman da ya fito daga bakin tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan, wanda ya nuna wato damuwa da kuma kalubalantar matakin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka wajen ƙaddamar da dokar ta ɓaci a jihar Rivers, wata kai ga dakatar da gwamna, mataimakiyar gwamnan da kuma 'yan majalisar dokoki gaba ɗaya na jihar Rivers. Wanda ya ce wannan mataki da ake ɗauka wani al'amari ne da ke nuna wato gazawa ga ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa a Najeriya, wanda ya ce hakan kuma yake zubar da kimar Najeriya a ƙasashen duniya. Za mu ji shin iya wannan kalamai zai yake game da wannan matsayi da aka ɗauka da kuma wato irin abubuwan da ya kamata a ce wato shugabanni masu mulki sun mai da ƙarfi a kai domin a ga cewa ba a zubar da kimar Najeriya a ƙasashen duniya ba. To Abdullahi Umar Kwarbai, bari mu fara da kai. Za mu iya cewa wannan kalaman da shi tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya yi kusance ya tayar da wato ƙura, ba musamman ma ganin cewa tuntuna ake ta sa ran irin tsaffin shugabannin ƙasa za su fito suna bayyana albarkacin bakinsu, walau dai su ba da shawara ko goyon baya ne ko kuma ƙalubalanta akan wannan matakin da aka ɗauka. Sai ya kasance wato shi Obasanjo kusan shine ya fito ya nuna ba daidai ba, wanda yake dama shi wannan ba a saka a cikin tsaffin shugabannin ƙasa a yanzu haka, waɗanda ake tunanin idan abu ya fito za a ji magana wacce take madaidaiciya a wajen su, ana ganin kana kallon sa a matsayin kamar dan adawa ne ga kowace gwamnati. To amma misali idan aka ɗauki kamar Goodluck Ebele Jonathan, a ce maka irin kamar Marigayi Ibrahim, a ce maka shi Ibrahim Badamasi Babangida da kuma tsohon shugaban ƙasa shi ma Buhari, to da irin wannan har irin su Gawan da sauransu dai, in za su fito su yi magana za a ga cewa akan tsaya a saurari maganar, a ji shin me saƙon yake faɗi, ya yake kama kai ga fara mashi fashin baki. To Goodluck dai a yanzu ya fito shi ma ya magana, ko magana ta fito karara sai ta nuna irin kwata-kwata shi ma bai goyi bayan wannan matakin da shi Bola Ahmed Tinubu ya ɗauka ba. Yana ganin kamar abin wa karan tsaye ne ga ita kanta tsarin demokuraɗiyya, ɗaukar mataki akan halin da jihar Rivers take ciki. To bisa naka nazarin kai kanka da kai duba kai tantance, ya ka kallaci wannan kalaman da ya fito daga bakin shi Goodluck Ebele Jonathan?
A fahimta ta, ya faɗi ainihin abin da ke cikin zuciyarsa, kuma ya dace da mafi yawancin al'umma da suke fashin baki na wannan al'amari. Saboda in ka lura da yadda takon siyasa, ba wai ina nufin ce yanzu abin da irin rawar da su waɗannan murhu guda uku da ya faɗa, su ne masu gudanar da mulki da 'yan majalisa da kuma ma'aikatar shari'a, ba wai su ne kamar ake ɗauka a matsayin zakaran gwajin dafi akan kowane al'amari da ya shafi ƙasar nan. Matuƙar aka samu gazawa daga waɗannan ɓangarori uku, to ba maganar demokaradiyya, domin demokaradiyya ya ginu ne, ya ɗoru ne akan turban guda uku nan, murhun nan guda uku, da majalisar zartarwa da majalisar dokoki da kuma ma'aikatar shari'a. Waɗannan ɓangarori guda uku su ne suka yi tafiyar da harkokin demokaradiyya yadda ya kamata. Idan muka dubi wannan al'amari, sai mu ce lallai shi tsohon shugaba ya faɗi gaskiya, ko da su ko masu riƙe da ƙwallon mangoron, wanda suke lasan ƙwallon mangoron, ba sa so su ji gaskiya. Su sun fi so ka gaya musu abin da suka yi su ce ka yi daidai, kuma wanda babban kuskure ne inda yana buƙatar ɗorewar tsari na mulki na tafarkin demokuraɗiyya. Babu yadda za a duk shugaban da ya yi komai matsayinsa, ya kamata idan ya yi kuskure a ce ya yi kuskure, inda kuma ya yi abin kirki a ce ya yi abin kirki. Ma'ana ya kamata a ce an ɗauki matakai, domin duk yadda Tinubu zai fassara abin matakin da ya ɗauka, dole mu irinmu za mu ɗauka cewa ya yi ne don biyan buƙatar kansa, musamman ma saboda abin ya taɓa ɗan gidansa, ya taɓa ministansa. Wannan shi yasa ya ɗauki wannan mataki. Babu shakka Kowa ya san cewa waɗannan abubuwa guda uku sun samu rauni, kuma samun rauni, samun koma baya, tamkar shine ya nuna cewa tamkar karin tsaye ne aka yi tsarin mulki. Domin me? Saboda yadda aka zaɓe shi Tinubu, shugaba Tinubu, a tsari na dimokuraɗiyya, aka zaɓi gwamnan jihar Rivers, haka aka zaɓi 'yan majalisar nan. Kuma tsarin mulki bai ba kai da kake da aka zaɓe ka, ni aka zaɓe ni, kuma a ce wai kai ne za ka dakatar da ni akan wani al'amari. Akwai hanyoyin da ake bi ake a tabbatar, kuma duka abubuwan nan guda uku da ake bayyana cewa ya kamata a ce su ne suka zama ginshiki na tabbatar da dakatar da gwamna, ba a cika su ba. In ka duba, wato an yi gaggawa, kila da an yi haƙuri zuwa wani lokaci kila za a iya kaiwa ga wannan matsayin wanda ke ba fata ake ba. Amma tunda aikin gama ya gama, ya riga ya yi abin da yake so yi, don ko shugaban kasa yana so ko baya so, ya san cewa mu 'yan Najeriya ne, kuma muna da 'yancin mu faɗi ra'ayinmu, kuma ra'ayinmu shine ba dan cewa abokin shi na harkar siyasansa, shugaban ko ministan yankin Abuja, yana da hannu a cikin wannan al'amari ba. Kila muna kyautata da bai ɗauki wannan mataki da ya ɗauka a can akan jihar Rivers ba.
To misali, idan muka ɗauki halin da aka shiga ɗin a jihar Rivers yanzu, duk da cewa wasu sun nuna damuwarsu da kuma ganin gazawar ita kanta gwamnatin wajen iya warware wannan matsala. Da amma ta wani ɓangare ta gwamnatin ta nuna cewa ta iya abin da za ta iya. Musamman shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ke mun ga ya sha zama da wayannan bangarori da ake ganin kamar su ne manya-manyan masu matsalar. Matsala kamar ta inda a ce an shawo kansu da ba kai ga haka ba. Musamman shi gwamnan jihar ɗin, wato Fubara, da kuma tsohon gwamna, shi kuma minista yanzu, Nyesom Wike. To amma duk zaman da aka riga aka yi da kuma shawarwarin da aka riga aka bayar, shi ya kasance tamkar ba su yi aiki ba. Tunda dai ba a samu maslaha ba har ta kai da aka ɗauki wannan mataki. Kuma ta wani ɓangare, kamar yadda lauyoyi kusan a nan ɓangaren da yawa kusan kansu ya rabu. Wasu na ganin cewa abin da shugaban ƙasa ya yi daidai. Wasu kuma suna ganin cewa an kaucewa wasu ƙa'idodi da ya kamata bi kamar yadda ka faɗa. Saboda haka kana ganin wannan abin da aka yi hakan da kuma wannan abin da ya faɗa shi na ga ƙungiyar lauyoyi tana nan tana ƙalubalantar abin ita kanta. Kuma akwai yiwuwar ba mamaki ita jam'iyyar PDP ta garzaya kotu idan tana kishin ɗanta da aka ɗauki wani mataki a kan shi. Wanda kuma ba a san me za ta kaya ɓangaren shari'a, duk da cewa ana ganin ɓangaren shari'an shi ma akwai gazawa a nan ɓangaren. To amma me haka yake nunawa ga yanayin tafiyar da demokuraɗiyyar ma yanzu?
Ta baka sani ba, masu magana suka ce turan gini turan zane. Idan gini komin ƙarfinsa, komin tsawonsa, komin girmansa ya rasa fandasho, kai ka san cewa ba za a samu matsala. Ai babban matsalar da aka samu a jihar Rivers ya ɗauko asali ne daga shegantakan nan da ya shiga ya kutsa kai, ya yi kutse a cikin tsarin demokaradiyya, shine siyasar ubangida da siyasar kuɗi. Wa'annan abubuwa guda biyu su ne suka yi tasiri har zuwa yau da muke magana da kai. Ba kuma a jihar Rivers ba, sun tasiri a wasu jihohi. Duk gwamnan da ake kaga cewa bai yadda ya bata da ubangidansa ba, ka gane ko, to ka daga mai farar tuta kowaye shi, saboda ai akwai zuga-zigi da suke zuga su da suke kan mulki cewa kakka yadda, kai ke da ya riga ya ci nashi ya yi. To shi yasa ma tun farko mu muna da ra'ayin cewa sam siyasar ubangida bai da ma'ana. Ma'ana ba siyasa ba demokradiyya ba ne, domin siyasar ubangida yana rushe demokradiyya ne a fahimtar mu kenan. Don haka kaga kenan turan gini turan zane, dama an bar gini turan zane. Waɗannan matsaloli na siyasar kuɗi da siyasa ta ce ta katutu a cikin jihar Rivers. Ai akwai lokacin da shi Wiken ya tsaya tsayin daka cikin waɗanda aka gabatar mishi, ake tsammanin shi ne za su ya ba wannan, don yana ganin kila shi ne zai iya juyawa, sai zaman to ko ba haka ba ne. Ka iya tuna ko kwanakin baya akwai wasu wanda suka rage rasa mukamin su a jihar Kano ba don komai ba saboda suna zuga gwamnan, suna mai shi inkiza mai kantu cikin ruwa, suna zuga shi ya je ya wani katobara, ya ɗauki wasu matakan da ba shi ne ba, ya yi rashin biyayya ga ubangidansa. To amma tun da wani abu ne wanda yake an tsara shi, duk da mun san cewa ba daidai ba ne siyasar ubangida a tsarin tafiyar da mulki a ƙasar nan, ba zai haifar ma ɗan ƙasar nan ɗa mai ido ba. Zama domin duk abin da ubangidanka yake so yi, ko ya saba ma shari'a, ko ya saba ma demokradiyya, ko ya saba tsarin mulki, ko ya zai saba ma jama'a, zaka ce eh, shi yafi kyau. Nan ne na ƙasan take ai. Siyasan kuɗi kuma, wanda ya biya kuɗinsa, akwai wani wanda zababben da aka yi a ƙasar nan ya fito fili ya nuna cewa kuɗinsa ya biya.
To kaga laifin shi, kuma kuɗin nasa ya biya, ai ba ƙarya yi ba. Don haka kaga kenan ashe wa'annan abubuwa biyu su ne suke tauye tsarin mulkin demokaradiyya. Mu zo kan tambayar ka na cewa su waɗannan matsaloli da suka samu a jihar Rivers babu shakka za su yi tasiri na koma bayan tsarin mulkin demokaradiyya a ƙasa baki ɗaya. Babu shakka hakanin ne za su yi tasiri, domin duk wani ba maganar lauyoyi ba, ƙungiyar lauyoyi, ƙungiyoyin lauyoyi da ba a sa ran su samanto sun yi sassan zuciya a cikin wannan al'amari na jihar Rivers. Ka gane ko? Shi yasa nake gaya maka da farko, nake cewa duk wani mataki da shugaba Tinubu zai ɗauka, za a ce saboda alakansa da minista wanda yake masa aiki a jam'iyyar PDP, ko a so a ji wannan maganar ko kar a so a ji, ko taima wani daɗi ko kar mai taimai daɗi, shi ministan Abuja Wike yana daɗaɗa ma shugaban ƙasa da jam'iyyar APC na irin matakan da yake ɗauka a cikin jam'iyyar da har yau har gobe bai barta ba, har yau har gobe bai daina mata kancal ba. Kan dalili? Saboda ta ya za a yi gwamnoni 12 da ake da su na jam'iyyar PD, ku bari guda ɗaya shine zai riƙa ɗaukar nauyin wasu al'amura na wannan jam'iyyar a jihohi har ƙananan hukumi har bare kuma a tarayya, ku ɗauka cewa ba zai zama mu karfan kafa ba. Wike ya zama kadangaren bakin tulu tun yana gwamna aka ya kamata a taka mai birki a jam'iyyar PDP. Su kuma saboda zargin da ake musu, zargi ne ana musu zargin su kuma cewa ya riga ya sa su aljihunsu, shi ya sanya ba za su iya ɗaukan matakan ladabtarwa ba. Amma ina gaya maka cewa ƙarshen tika tika tik, ba da jimawa ba za ka ji an fara faɗa tsakanin a shugabannin jam'iyyar PDP da minista Wike. Babu shakka za a samu wannan rigima, babu shakka, don Allah ba a zalimin kowa ba ne. Ba za ka yi amfani da matsayinka don kana ɗaukan kuɗi, ai ba kwadago yayi ba, ba kwaɓin ƙasa yayi aka biya shi ya cire zufan yayi kuɗin ya bayar ba. A kuɗin jama'a ne yake ɗauka ake sawa kamar yadda ake zargi, kuma kuɗin jama'a ne ake ɗauka ake ba waɗannan shugabannin jama'a kamar yadda ake zargi. To babu shakka tunda ko zalunci ne aka kafa al'amarin a cikinsa, babu shakka ka ba su lokaci kaɗan za ka ba da jin cewa da shugabannin riƙon nan na jam'iyyar PDP da ministan Abuja za a kai ruwa rana, babu shakka, domin Allah baya barin zalunci ya ɗore.
To misali, kwarbai wata magana kusan ce a cikin duk wannan jawabin da hukumar hujjojin da shi wato Jonathan ya riga ya bayar, wani ɓangare na bayanin wanda ke ne kaina ta da hankali. Yi magana cewa wannan wato rashin yin daidai da ake fuskanta a ɓangaren shari'a wani lokacin ya ce har ba da misali cewa kowa ya san daidai kuma kowa ya san a yi daidai kuma ya san akasin haka. Ya ce to amma duka wannan ɓangaren guda ukun duk suna kaucewa abin da ya kamata su yi na daidai din. Sai yake maganar cewa musamman fannin shari'a idan ya kasance ya yi rauni to ba karamar matsala ba ce ke da shi a ƙasa. Har ya ba da misali ke cewa wannan raunin da ɓangaren shari'a yi shine yake hana masu zuba jari na ƙasashen waje su shigo Najeriya domin zuba jarinsu, domin suna tunanin cewa ba za su samu kariya ta fannin shari'a ba. Ya kallaci wannan magana ita kuma.
Kwarai kuwa, ai yanzu wannan matsalar da aka haifar a jihar Rivers, ka san ba ku jihar Rivers ɗin kawai zai shafa ba. Idan ka dubi sha'anin tattalin arziki, jihar Rivers kashin ba kashin yadawa ba ne, domin kashin baya ne na tattalin arzikin Najeriya, ba wani jihar Rivers kawai ba. Ka iya tunawa in ka ɗeba Lagos to sai jihar Rivers wajen samun ma gwamnatin tarayya kuɗaɗen shiga. Idan kana maganar tattalin arziki, kai ma a yau dai ba gobe ba, ko ta hanyar kuɗaɗen shiga ta mai ne, ko ta kwastam ne masu shigowa da kayayyaki, ko hayan kuɗaɗen shiga na da ake karɓa na tax, abin nan na VAT da sauransu, duk za ga cewa jihar Rivers ba kashin yadawa ba ne. Kuma saboda wannan matsala da aka ɗauka, kila shi shugaban ƙasa bai yi tunanin, ko kuma wanda suka tura shi ya ai ɗauki matakin da ya ɗauka ba su tunanin fannin tattalin arziki ba akan al'amarin. To bari in gaya maka cewa matsalar tattalin arziki dole zai shafi jihar Rivers wannan mataki da aka, kuma in ya shafi jihar Rivers ya shafi Najeriya, domin zai shafi duk kowane sakta na tattalin arziki. To kaga kenan, kaga maganan Jonathan ya zo daidai da wancan magana da muka yi na farko na maganar tattalin arziki, domin babu yadda za a yi ana samun matsala a tsarin shari'a. Yanzu an ɗauka cewa shari'a abin da ya kamata ta zama ita ce last hope na common man, ko ake cewa ko nan ne kawai inda talaka ko kuma wanda bai da ƙarfi zai je a kwato mishi haƙƙinsa, a ɗauko mishi haƙƙinsa, a kwato masa haƙƙinsa ya samu. To yanzu su ma sun riga sun bi sarki, ana zargin cewa suna bin sarki suna shan kiɗa. Har kwanan kin baya ma zaka ji ɗaya daga cikin ministocin ya gina musu wasu gidaje, ya gina musu kaza, ya gina musu kaza, wanda ko ba aikin shi ba ne.
Amma kuma ana kallo a Najeriya, muna kallo ana yin wa'annan abubuwan wanda ya kamata a taka musu birki. Domin ai ita ma'aikatar shari'a tana da kuɗin da ake yi mata ta yi wasu gine-gine ko wasu ayyuka na abubuwa, amma aka ƙyale. To ai irin wannan irin matsalar ake gudu. Ta ya za a yi gobe? Ai duk wanda bakin da ya ci ido yana jin kunya ya ɗauki mataki da ba daidai ba na wanda idan na yake kallon sa, dole ya dan daga mai kafa akan wasu abubuwa. To fara daga kafan nan shine zai hana abubuwa su tafi daidai. Yayin da kuma aka ce matsala ta faru, kamar yadda ake zargin sashen shari'a ya riga ya zama karan farauta, ya zama kawai ana amfani da su ne domin cimma wani buri na 'yan siyasa. To ai kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, domin an riga an kawo an zo wurin na inda babu inda za a kai matsala, domin dama su ne ake da ƙarfin zuciyar cewa za su iya faɗin ɗaukar mataki na gaskiya akan kowane al'amari ba tare da sun gaza ba, ko ba sun nuna gazawansu ba, ko ba tare da sun nuna cewa ba za su iya ba, domin an san za su iya, saboda an san ƙwararru ne, an san masana ne na ƙin ƙarawa a fagen sani a ƙarƙashin azina. Matuƙar kuma suka shiga halin ƙaƙanika yi, to ai ƙasar nan mun shiga shi kuma hali.
To ƙwarwa, ina ganin yanzu haka muna tare da Kwamar Bashir Dauda, wato sabuwar unguwa Katsina, wanda shine shugaban Muryar Talaka, babban sakatare na Muryar Talaka na Najeriya, kuma ɗan gwagwarmaya akan kare haƙoƙin al'umma. Da haka bari za mu ji ma tare da mu ji na shi fahimtar. Kwamar, ka tare da mu?
Yana tare da kuwa, Aminu.
To alhamdulillah. To Kwamar, misali shi tsohon shugaban kasa Goodluck Jonathan ya fito karara, ya cire tsoro, ya kalubalanci gwamnatin Tinubu a game da wannan matakin da ta ɗauka na ƙaddamar da dokar ta ɓaci a jihar Rivers, wanda ya ce lallai kam wannan ya nuna akwai gazawa ga ɓangaren shari'a, ɓangaren zartarwa da kuma ɓangaren majalisa, wanda ya ce kuma hakan yana zubar da kiman Najeriya ga sauran ƙasashen duniya, har ma da hana masu zuba jari zuwa Najeriya don tunanin wato ba za su samu kariya ba. Saboda haka kai menene ra'ayinka a game da wannan kalami na tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan?
Kuna tare da ni?
Muna tare da kai, comrade.
To ni ya ban mamaki, abin da ya sa na ban mamaki saboda ita shugaba Goodluck Ebele Jonathan yana ina ne lokacin da aka rushe ginin majalisar dokoki? Yana ina? Me yasa bai yi wannan, bai tunanin cewa zai bata sunan Najeriya ba? Domin a constitution ɗin Najeriya an yi magana cewa akwai uku na gwamnati. Akwai ɓangaren zartaswa, akwai na majalisa, akwai kuma ɓangaren shari'a. To da aka je aka yi bombing din ginin majalisa ne. Shi me yasa bai to mai magana ba? Ɗaya kenan. Lokacin da shi tsohon gwamnan jihar Rivers wanda aka dakatar, Fubara, ya je ya gabatar da kasafin kuɗi a kai huɗu. Shi yana ina? Akwai abin da ya kai zuban da Najeriya? Da in yana magana Najeriya, Rivers tana cikin Najeriya, ga jihohi ne na Najeriya. Gwamna ba ƙaramin abu ba ne ba, ba wasan yara ba ne ba. Gwamna ya ɗauki budget, kasafin kuɗi, ya je ya gabatar da shi ga mutum huɗu a majalisa, yara ba ne ba. Wani abin da za ka iya yi ka justify din wannan abin, don kila kana rikici da wani uban gidanka. Wannan siyasance, abin da kuma kundin tsarin mulki ya ce game da yadda ake gudanar shugabanci shi ma daban. Dan inda za ka rikici da wani uban gidanka na siyasa, za ka yi shi ne ba tare da kuma ka saka kundin tsarin mulki ba. Ya Jonathan ya ban mamaki, domin ban ni ban ma ko bacci yake ko yana ina, bai yasa bai yi wannan da tunanin cewa zai zo ya zubar da mutuncin Najeriya ba. Lokacin da ya bijire ma hukuncin kotuna, ya shirya na ƙananan hukumomi, yana ina? Me yasa bai magana ba? Sai abu na ƙarshe wanda muka yi tsammanin za mu ji muryar Jonathan ya lokacin da aka je shugaban ƙasa ya kira duka masu ruwa da tsaki har da gwamna, aka zo aka sa sulhu, yarjejeniyar sulhu a ta cewa yadda za a kawo ƙarshen wannan doka sa kasa na rikicin siyasa. Da kuma sai muka gani a jaridu inda shi Fubara yake cewa to shi wannan yarjejeniyar wadda aka kwallafa ya yi ne kawai saboda yana girmama shugaban ƙasa. Amma wannan ba idan mutane su cewa shi kamar shirin da yake yi ba yana nuna rauni ba ne, to mutane Kalaman wanda ya kamata a ce ko da shi bai san abin da yake ba, to ya kamata a ce da ta irin su Jonathan sun kira shi, sun yi magana, sun ce wannan abu da ya kamata da ka ce ba daidai ba ne ba. Kuma magana da ya na cewa matasa su jira za su yashi umarni na gaba a game da rikicin. Kuma bayan yin wannan kalaman sai muka ga an fara fasa bututun mai. Ina Jonathan yake? Saboda haka magana shi ba ta da tasiri, akwai son zuciya ciki. Shi yasa ya ban mamaki, kuma magana shi ne a wurina ba ta da wani amfani ma magana ce, saboda duk abubuwan da suka faru a baya waɗanda za su zuban ma da Najeriya mutunci, amma kawo rikici su yi Najeriya zaman ƙasa bai magana ba, sai da aka zo aka sa dokar ta ɓaci. To shi yasa ne na ga wannan magana shi gaskiya.
To misali ga yanayin wato da ake karantse ga ɓangaren shari'a, baka yadda ana yin hakan ba?
To ai shi na tambaye shi so nawa shi Fubara karan tsaye hukumar Supreme Court, abinda suka kaca-kaca da Fubara a cikin hukunci. Mutane zai su karanta CTC na shi hukuncin da aka yi, alƙalan suke kaca-kaca da shi. Wannan duk wanda aka ce maka alƙali ne ya kai matsayi ya kai Supreme Court a jami'in, ai ba sakare bane ba, yaro bane ba, saboda ya riga ya ƙure, kuma bai da wani abubuwan da yake buƙata da zai tsaya ya ji tsoron wani ko wani abu makamanta haka. So mutane suna sa su ga abin da alƙalan nan suka ce akan Fubara na rashin girmama doka da waye rashin girmama alƙalai. Shi ba shi ke juya alƙalan jihar shi ba misali, ka gane? So wannan magana ba mu san da waye yake ba, kila da Fubaran yake, amma mu mun san cewa ni dai ban da hujjar da zan iya zargin alƙalan Supreme Kotun Koli na cewa ana ba su wani umarni. Ban da wannan hujjar, ban da ita a ƙasa. Ba mu sani ba, kila shi yana da ita, amma ni dai ba ni da ita. Kuma na gamsu da hukuncin a kotun koli. Kuma ba wai Jonathan ba, wanda ya taɓa zama shugaban ƙasar Najeriya, ya kamata in yana son zaman lafiyar ƙasar nan kuma da gaske yana son bunƙasa demokradiyya ta ɗore a ƙasar nan, to idan Supreme Court ta ba da hukunci, ko ya mai daɗi ko mai daɗi, ya kamata ya karɓe shi. Ya sa mu tun da muka taso muke ji ana cewa a kotun daga ita sai Allah ya isa, ba wani abin da za a yi. To amma aka ce wai an samu wani tsohon shugaban ƙasa wai ya hito na ƙalubalantar ire-iren wannan hukunce-hukunce na wannan kotunan, ko kuma yana wasu maganganu ko na goga zana akan ɓangaren shari'a. Ai ka me sai da attarugu bakin kwalta wanda ba ya karanta ba, ko me yanka aka shi ne zai hidi akan wannan. Saboda haka wannan abun Allah wata rema ne da irin wannan maganganun da yake yi na cewa wai kotu. Mu ɗan Najeriya muna da wani ɗabi'a a Alhaji Aminu, kuma ba mu kaɗai ba ne, mafi yawanci haka ko Amerika mun ga yadda su Donald Trump suke. Idan hukunci bai ma daɗi ba sai ka zo ka zargi alƙali, in kuma ma daɗi sai kai shiru ko kuma ka ci yayi daidai. To ba haka ake yi ba. Saboda haka shi dai can yana da wani muradi nashi game da siyasar Rivers, inda mun san matar shi tana da alaka da jihar Rivers, to kila wannan abin na daban. Amma ni dai ban yadda da maganganun shi ba, ciki har da yanda yake suka, dan bai kamata a ga tsohon shugaban kasa ma na suka kotuna ba a yanzu. Ba na ce kotunan Najeriya ba su da matsala ba. To a Najeriya, Amerika ma ba mun ga yanzu yanda take cikin hali ba. Muna ganin yadda ake taka hukuncin doka bare a Najeriya. Saboda haka ni ban yadda da maganganun shi ba duka baki ɗaya.
To kwamar, mun gode da wannan gudunmawa da karga ka bamu a cikin wannan shiri na wato siyasar Najeriya a yau, da fatan wani lokaci idan mun nema za a amsa kiranmu.
Na gode ƙwarai da mini.
To Comrade Bashir Dauda Katsina kenan, wato ban sakatare na Muryar Talaka, wanda ya bayar da tashi cikakkiyar gudunmawa akan abin da yake faruwa kan dambarwar wato da doka ta ɓaci da aka sa a jihar Rivers. To Abdullahi Kwarbai, ka ji shi nahi tunanin wato shi Comrade Bashir Dauda. Me wani ƙarin haske zaka mana kan abin da kaje ya ce?
To idan za mu yi tsokaci mu yi nazari akan fashin baki mai fashin baki akan abubuwan da shi ma ya faɗa, ya faɗi ra'ayinsa, amma bari in koma da ƙasa. Kowa ya san cewa waɗannan murhu guda uku ɗin nan, duwatsun murhu ake cewa ko guda uku da wanda ake ɗorawa a ɗora abinci, shine zattaswa da majalisar ƙasa da kuma shari'a. Duka ana iya samun matsala a siyasance a majalisar zartarwa da majalisar dokoki na ƙasa, amma idan aka fara samun matsala a sashen shari'a, to wannan ƙasa sai dai mu ce Allah kyauta. Domin Ko shi wannan kwamarar yana ya yadda ko bai yadda ba, a sashen shari'a yana buƙatar gadon bawul. Ai dama duk wanda aka ce shari'a ne, mai masanin shari'a ne, ba ma a tsammanin cewa ba wai bai san abin da yake ba, kamar yadda yake bayyana cewa ai babu wanda ya kai mukamin chief judge ko jojin kotun koli a ce bai san abin da yake ba. Ba haka muke faɗi ba. Abin da muke faɗi, abin da yake faruwa da shari'a da shari'o'i da yawa a ƙasar nan, kai ka san cewa shi ya sani da masu kallon mu kuma sun sani cewa akwai son zuciya a cikin wasu al'amura. An zo wajen siyasa a nan, akwai abubuwa da suke ta faruwa wanda yake ya kamata a ce shugabannin ƙasa lallai, kamar yadda bayyana, suna fitowa suka yi magana. To amma a matsayinmu na Najeriya, wani lokaci yin shirun shi ya fi ma'ana dan ka zo kai magana, domin shi ma Jonathan da ya yi shiru, ai da ba a sami maganan cewa har ana cewa wasu suna ga cewa ina yake lokacin da aka rushe gida, ina yake aka rushe majalisa. To ai kila a wannan lokacin ba a tuntuɓe shi ko kuma bai nemi 'yan jaridu ya faɗa magana ba, amma kila da an 'yan jaridun sun tuntuɓe shi, kila da ya faɗi ra'ayinsa akan rushe ba. Ba wani mahaluki da zai so abin da gwamna Fubara ya yi a jihar Rivers na rushe majalisa. Babu wannan mahaluki, don mutane ba mahaukata ba ne, kuma siyasa ba hauka ba ne. Lallai ya kamata a ce su shugabanni, tsofaffin shugabannin ƙasar nan, ba ma shi kaɗai ba, ba wai Jonathan kaɗai ba, dukansu sun riƙa liliya maganar su kafin ya fito. Amma kuma wasu maganganun in suka yi, maimakon a riƙa dube su da laifin da suka yi a baya, ba su yi magana a baya ba, bai kamata a yanke musu hukunci akan abin da suka faɗa ba, in dai abin da suka faɗa yana kan hanya ne. Babu shakka, ko a so ko ba a so, wannan mataki da aka ɗauka a siyasar yanzu, da yadda majalisar ƙasa take wasa da wasu abubuwa masu mahimmancin gaske, da kuma yadda ake zargin cewa su ma 'yan majalisa kamar an sa su a cikin aljihu, sai abin da ake so za su yi, ba abin da ya kamata ko abin da al'ummar ƙasa suke so za su yi ba. Dole kaga a zarge su, ko da abin nan kuwa yana matsayin zargi, ba a tabbatar da shi ba. Haka ita kuma gwamnatin tarayya, ma'ana gwamnatin zartaswa, dole a zarge ta idan an ga cewa ita ma tana yin wasu abubuwa wasu da dace ba. Kowa ya san cewa shugaban kasa ya nemi ya sulhunta tsakanin wa'annan mutane guda biyu, kamar yadda muka bayyana, dama su ne kashin bayan rigimar na jihar Rivers. Duk wani wanda zai shigo ya shigo ne kawai katsalandan yayi, amma waɗannan biyu, da ministan Abuja da shi dakataccen gwamnan jihar Rivers, su ne ulmun ubasin abin da ya kawo jihar Rivers haka nan. To amma kawo kuma saboda abubuwan da shi Wike yake ma gwamnatin APC, dole 'yan adawa su ce yana taka rawar. Kila ma ana ganin cewa shi ya sanya aka bashi minista, don kowa ya san cewa shi dan jam'iyyar PDP ne, amma kuma yana cikin yan PDP din bai bata ba, kuma ya zama kadangaren bakin tulu ga jam'iyyar PDP. Su kuma saboda zargin da ake cewa kwaɗayi ne ya sanya suke aikata abin da suke aikatawa, masu riƙon ƙwarya kenan na jam'iyyar PDP, ma'ana shugabannin jam'iyyar PDP na yanzu wanda suke kai yanzu, su ma shi yasa suka kasa taɓuka komai. Har ma shi ministan Abuja yana da ƙarfin zuciyar da zai fito ma ya gaya musu maganin da ya ga dama, ma'ana don saboda me? Ya san kuɗin da yake kashewa. Duk da yake mu muna ganin cewa ai ba kuɗinsa ba ne, ba kwadago ya samu kuɗin ba, kuɗin al'umma ne, ko na jihar Rivers ko na yankin Abuja ko kuma na ƙasa baki ɗaya yake ɗauka yake aikata waɗannan abubuwan da yake aikatawa da su, ko ya amfani da matsayinsa wajen wasu abubuwa kamar yadda ake zargi. To amma dai ko ba komai dai, ai su jam'iyyar PDP sun gasa su hukunta shi tun yana gwamna ma, shi yasa aka kawo yanzu ya zama kadangaren bakin tulu. A kashe shi ya ɓata ruwa, a je buge shi kuma a fasa tulu, duk abubuwan su lalace. Don haka shi kwamarar ya yi magana na yadda yake ba, amma shi kuma yayin da muke ganin cewa eh gaskiya ne Jonathan ya kasa magana akan wasu abubuwa masu mahimmanci, amma ba yana nufin cewa waɗannan abubuwa da ya magana akan sun fi maganan da ya yanzu mahimmanci ba. Su kansu maganan da ya yanzu, inda za a mishi kallo da idan basira, suna da mahimmanci. Yayin da waɗannan murahu uku suka samu matsala, to tsarin demokradiyyar ma da muke faɓaɓatu a kansu ba za su samu gindin zama ba. Allah ya kyauta.
To jama'a masu kallon mu, shirin siyasan Najeriya yau kenan wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB TV. Da haka wannan gaba za mu je ga hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu dora domin mu ji shin wani irin matakai ya kamata a bi muddin ana son wato al'amura su tafi daidai.
Musamman ma ta wannan ɓangarori na uku nan na gwamnati waɗanda ake kokawa da su, musamman ma fannin shari'a. Da haka ne shakku da kace mu idan muka dawo za mu ɗora. To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau din na wannan rana. Yanzu kuma za mu dora ne daga inda muka tsaya. To Abdullahi Kwarbai, misali idan muka ɗauki fannin shari'a ɗin nan, wanda yake zan cewa wani ɓangare da aka daɗe ana kokawa kai, musamman gwamnatin ma ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tun kamin ma ya hau mulki ke kokawa ga ɓangaren shari'a, domin yakan nuna mutane shi ya san wahalar da ya sha, duk irin takarkarin da ya dinga yi a baya, kuma duk da haka baya ƙasa a gwiwa, sai ya bi abin tiryan tiryan har zuwa kotun Allah ya isa, wato Supreme Court kenan. Amma da ya zo ya ke tunanin cewa kamar shine zai mata wani gyara na musamman, zai mata garan bawul, tunda abin nan da ya bashi wahala, tunda kuma Allah ya bashi dama ya zama shine shugaban ƙasar gaba ɗaya, zai duk mai yiwuwa domin a ga an gyara fannin shari'a. To amma wani abin ban tsoro ko kuma ce ban takaici ta wani ɓangaren, he idan muka auna halin da fannin shari'a ya zo da inda ya zo ya same shi, da kuma inda ya aiki da shi, da kuma inda ya tafi ya bar shi, da zuwa yanzu halin da ake ciki, shin akwai wani abu da ya sauya, kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko yaya?
Eh to ai dama shi ka san shi shugabanmu, shugaba wato mai barin wanda ya bar gado, shugaba Buhari, kowa ya san cewa shi a wannan lokaci da abubuwan da ya faru a lokacin gwamnatinsa, mu sai muna fasara shi kawai shi mulkin kawai yake so. Ma'ana akwai wani abu da ke damunsa a zuciya. Ma'ana kuskuren da yake yi, ya ɗauka kawai duk wani wanda yake da abin hannunsa a zalimi ne, ba kuma za ta yi ba. Ya ce domin in ya ce kowa da yake da abin hannunsa a zalimi ne, kaga ya shiga har da kansa kenan, tunda kowa ya san cewa yadda ya shiga shugaban ƙasa, zaɓen shugaban ƙasa, ba haka ya fita ba. Ma'ana abubuwan da ya mallaka ba ɗaya ne da kafin ya shiga ba. Wani abu ne wanda yake a bayyane. Kai ko Buhari ka dube shi a fuska, kai ka san ba yadda ya shiga ne haka yake ba. Ko tufafin da yake sawa ka san ba akwai bambanci. Kaga kenan ba ka ɗauka ka yi kaɗan kaɗan ya ka ce kowa mazalunci ne, kowa azalimi ne. To wannan shine abin da ke damun Buhari. Akwai wasu wanda yake ganin cewa sun riƙe mulkin ƙasar nan ko kuma sun riƙe wasu mukamai a ƙasar nan, sai yana musu fyaɗan kaɗanya, wanda ke kuskure ne. Ba duka ne masu ha'inci ba. In ya ce mafi yawa, kila a iya da shi, kila yana da hujjar da zai ce, amma mu dai sun cewa ba dukansu ne suke da ha'inci ba. Kuma duka wanda ka gan shi da dukiya a ƙasar nan, a ce ta hanyar zalunci ne, ko ta hanyar cin hanci da rashawa ne, ko ta hanyar babakere ne, ko ta hanyar rubda ciki ne da kuɗin jama'a ne da zalunci ya tara su ba. Ba duka ba ne. In ka iya tunawa, akwai wasu abubuwa da ya yi a wancan lokacin mulkin soja, ya zo ma maimaita su, shine na canjin kuɗi misali. Abinda ya faɗa, ana mishi wani interview da shi a wata kafan yada labarai, cewa yaya aka yi mutum ya samu kuɗi da ba zai iya canza su, wani irin kuɗi ne mutum ya samu da ba zai iya canza su a cikin wata 3 ba. Abin da faɗa fake duniya tana ji. Kaga bai yi nazari cewa akwai 'yan kasuwan wanda yake su a kullum kuɗin shigowa suke suna fita ba. Dan na tuna akwai lokacin da aka ce duk mai kuɗi da wuce kaza ya kai babban bankin Najeriya. Wani ya zo da wajen ina jin miliyan 40, ya ce to ai shi wannan cinikin shi kila na kwana ɗaya ne ko biyu, wato kullum sai dubu miliyan 20 ko dubu miliyan 30 ko 40 ɗin sun shigo mashi. To kaga bai yi tunani akwai masu irin wannan cinikin ba, shi yasa yake tunanin cewa ai kawai kaga shi tunanin shi kawai ma'aikatan gwamnati ne kawai suke da kuɗi, because shi ne yake zargin su da ciki. Bai san akwai 'yan kasuwa wanda ke yawancin su kuma akwai wanda suke samun kuɗaɗen su na halal ba. Kaga bai da masanin ma yadda harkokin tattalin arziki na al'umma yake gudana. Dan da yana da sani da ba zai faɗi wannan magana ba cewa cikin wata 3 ya ba kai canjin kuɗi ba.
Ɗaya kenan. Na biyu, akwai su kan mu kanmu al'ummar ƙasar nan mun ɗauka cewa babu wanda zai ceto ƙasar nan daga halin da take ciki sai Buhari. Babu wanda zai ceto siyasar ƙasar nan sai Buhari. Ba wanda zai gyara shari'a sai Buhari. Shi yasa da aka zo ya shiga, ba za mu ce ya gaza ba, ya yi ƙoƙarin ya yi ɗin ya gaza. Ya yi ƙoƙarin ya yi ya gaza. Saboda waɗanda ma ya naɗa ɗan a wasu mukamai sai zamanto su ne ma manyan ɓeraye kamar da ake zargi. Saboda ai bayan ya sauka kaga dai yadda wasu suka ƙare a kotu. Ba wannan ba zargi ba ne, ana dai zargin cewa sun aikata wasu abubuwan, amma da yawa an yanke hukunci cewa lallai kom sun yi rubda ciki da kuɗaɗen hukuma, sun ci amanan da aka ɗora musu. Kaga kenan ashe ba yadda shi Buhari saboda wannan ɗabi'a mu kuma kanmu mun biya sai muka ɗauka babu wanda zai yi ɗin daidai. Na kai tuna wani makaɗi ɗan gambara yana cewa Allah ba wa Buhari mulki manya su kwal ubansu. Shi kaga tunanin wannan talakan ya ɗauka duk wani babban mutum a zalimi ne, shi zai sha wahala.
Shi zai sha wahala.
Muka ce a lokacin na dubi wani ba na ce to in Buhari ya kawo mulki kai za ka fara cin kwal ubanka, domin wannan sana'ar sai ka gwammace kiɗi da karatu.
Dole ya ce tafi noma.
Yawa, to kaga kenan ashe kenan ba shi tunaninmu a wannan lokacin. Kuma a wannan lokacin idan ka ce ba Buharin ba, kai ka san sai an kusan fidda kai a addininka a ƙasan nan dai a wancan lokacin kafin ya zo mulki. Shi ya sanya ma haga cewa duka kowa da kowa, da su Atikun da su Sarakin da su Babangidan da su kowa ya ce a bashi mulkin a ga kamun ludayinsa a ga yadda. Kuma shi yasa ya samu matsala, saboda ashe ba yadda mutane suke ɗaukan shi ne ba, bai kai nan ba. Ashe mulki ba kai kaɗai ne kai kaɗai ba, in baka samu magoya ba duk sanka. Ai akwai wani abu guda da ya riƙe a zuciya har kwanan gobe, in dai zaka yi mishi adalci ba za ka zargi Buhari ba, ka san cewa dai ba ɓarawo ba ne, don baka da wani hujjar da cewa gashi yayi sata. To wannan kallon sai ya rasa kuma sauran makarabansu da ya tattaro ya sa su a madafin iko, sai zamanto su ba kamar shi suke ba. Shi yasa ma aka yi ta tuhumar wasu da aikata ba daidai ba. Hau.
Amma misali yanzu tun da gyara ake so a yi, idan ba a so wato Najeriya ta ruguje ta wani ɓangare na shari'a kenan, wato ta samu koma baya mai yawa, kuma ta ci gaba da rasa kima din a ƙasashen duniya, da al'amura wato su farfado din, Najeriya ta ci gaba da samun wato kyakkyawan suna da kuma amincewa ga masu zuba jari na ƙasashen wajen. Kana ganin ta ina ya kamata a fara gyara ga shi fannonin nan guda ukun da muke da su?
Babban al'amarin da za a fara gyara shine dole sai an ɗauki mataki na yaƙi na gaske na zahiri da babban matsalar nan na yaƙi da baƙin mahaukacin karen nan da ya hana sukuni a ƙasar nan, shine cin hanci da rashawa. Matuƙar ba an shawo kan matsalar cin hanci da rashawa, Malam Aminu, mu manta da wannan magana na cewa za a samu daidaiton al'amari. Domin duk wanda ka ɗauka sun masu gabatar da mulkin ne, koko sashen shari'a ne, koko majalisar ƙasar ne, duk za ga ana zargin su ne da aikata ɗayan wannan, ana zargi da aikata ɗayan abubuwan nan na cin hanci da rashawa a ƙasar nan. Shi ya sanya ma ni da kai har muka yi ganin cewa wannan cin hanci da rashawa shi hana ci gaba, domin ya dabaibaye dukkan wasu al'amura na ci gaba a ƙasar nan. In ka ga wani abu na tafiya daidai, sai dai kawai da yake Allah bayansa ne, saboda bayansa in suka yi addu'a yana amsawa, shi yasa kake ganin wasu abubuwa suna tafiya. Amma da ba don Allah ya yi ma a ƙasar nan arziki ba, ai da tuni mun durƙushe, domin yadda ake wawuran kuɗaɗen al'umma, yadda ake zaluntan al'umma, yadda ake cin amana a wurare daban-daban, ma'aikatan gwamnati da tsakanin 'yan siyasa ne, da ma'aikatan gwamnatin ne, da kamfanonin ne, da sauransu, yadda ake rubda ciki ake zalunci, sai mu ce babu yadda za a yi a sami gyaran al'amura. Amma idan dai ana so a yi gyaran, to a gaskiya sai an sani ba sani ba sabo. Kuma za a fara ne tun daga shi kan shugaban kasa, shi kanshi zai fara nuna misali na ba sani ba sabo akan cin hanci da rashawa. Wannan idan har shi shugaban kasa, domin muka sani ba, duk da lalacewar mu da muka yi, muna da biyayya ga shugabanni a ƙasar nan. In ka lura yadda tashin farashin biredi kawai yake sa a yi zanga-zanga a wasu wurare, a nan abin da za ka ga ya sa an yi zanga-zanga an fito bakin titi ba abu ne ƙarami ba. Don haka kenan ashe idan da shugaban ƙasa zai ɗauki wannan shawara da idan da kunnuwan basira, babu shakka za mu kawo ƙarshen matsala. Ya soma da kansa, Ya miƙa duk wasu abu wanda ya sani cewa ba ta hanyar haramun ya tara su ba, ya miƙa su ga baitulmalin gwamnati, kuma ya umarci 'yan siyasa, musamman ma ministoci, shi ya umarci duka wasu shugabannin hukumomi su yi, to wallahi za ga an samu canji. Amma matuƙar ba haka aka yi ba, to za a ga cewa ana yi. Ai yanzu gashi ma su kansu hukumomin da ake sa su bincike na yaƙi da cin hanci da rashawa, su ma ana zargin su da babakere, su ma ana zargin su da cin zuciya, ko da ke zargi ne, amma dai ana zargin su da son zuciya. Kuma babu rami, mai kawo maganar rami? Inda ba don an ga wasu alamu yana faruwa a hukumomin ba, ai ba za a fito fili ba. Na ji shugaban hukumar EFCC kwanakin ba ya fito fili, an hira da shi, ya fita baro cewa suna ƙoƙarin su gyara ma cikin gida tukuna, ma'ana cikin hukumar, a su cire bara gurbi. Ka san kwanakin baya ma, in ka tuna wato kwatannin baya, har an dakatar da wasu akan mukamin su saboda irin wannan zargi da ake musu. To mutukar ba an ɗauki mataki na zahiri, abin da nake da gaske, kuma na gaya maka, shugaban ƙasa ya soma da kansa, ya ce wannan halaliyarsa ne, wannan kuma ciwa-ciwa ne, ya miƙa ma ya kuma umarci makabato, mun san cewa lallai za a yi. Amma ba haka ba, za a yi ta surutu ne kawai.
Allah ya sauka.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kamo kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato kuma wato Umar Abdullahi Umar Kwarfai da Sai kuma tunda ba za a ce bako ba, kai ɗan gida.
Ni ba bako ne?
Wato wuri gyara na gyara.
Yawa, ga bakon mu da muka kira dai daga Yawa.
Bako da mai kira ta wayar tarho. Wato shi da Comrade Bashir Dauda Katsina.
Alhamdulillah.
Da haka masu kallon mu, an nake cewa kusanci tare da mu a wani jikon domin ga wani sabon shirin na siyasar Najeriya yau na wannan, wato na wannan gida. Da haka nake cewa jima da yawa.
Amin.